Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyo na sati na kawo muku bidiyo ne akan yadda ake mayar da sticker na WhatsApp ya zama foto. Kuma kusan kun sani cewa dama foto na cikin waya ne ake mayar da shi ya zama sticker. Kuma a sati 3 da suka wuce na baya akwai bidiyo da na kawo muku tutorial, idan ba ku manta ba, akan yadda ake mayar da foto ya zama sticker. To bayan nan kuma akwai wanda suka tuntuɓe ni kan cewa yanzu sun iya yadda za su mayar da foto ya zama sticker, kuma a halin yanzu suna buƙatan a nuna musu yadda za su mayar da wannan sticker ya sake zama foto. To insha Allah idan yau kun kalli wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe, za ku ga yadda za ku mayar da sticker na WhatsApp ɗin cikin wayarku ya sake zama fotonsa na asali. Idan ma kana so za ka iya sa shi a fuskan wayanka da ma duk dai yadda kake so. To kafin in fara nuna muku wannan bidiyon, zan tunatar muku da kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin, sa'annan kuma ku yi liking, ku yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma wataƙila za su iya ƙaruwa da shi. Na gode. To bari mu fara ku gani. To bari mu fara gwada mai da wannan sticker ya zama foto sai ku gani. Kamar yadda na gaya muku, ba kwa buƙatan kowace application don mayar da sticker na WhatsApp ya zama foto, illa file manager ka kaɗai kake buƙata. To bari mu fara fita a cikin wannan WhatsApp ɗin, mu je kan file manager na cikin waya sai ku ga yadda ake yi. Ka buɗe file manager wayanka sai ka shiga phone memory, wato kan wayarka ɗin. Daga nan ka nemo folder da aka rubuta WhatsApp a kai. Kuma kar ka manta, idan GB kake amfani da shi to sai ka nemi WhatsApp GB. Idan kuma asalin WhatsApp kake amfani da shi sai ka shiga wannan folder mai suna WhatsApp ɗin. To bayan ka buɗe wannan folder WhatsApp, akwai inda aka rubuta media a na uku nan da ya kasance shine a ƙasa, shi za ku buɗe. Daga nan sai ku nemi folder da aka rubuta WhatsApp stickers. Idan ka buɗe wannan folder, a nan za ka kalli duk wani sticker na cikin WhatsApp ɗinka da ka yi saving, har ma da wanda baka yi saving ba. Wannan duka da kuke gani sticker ne. Da bari mu je can ƙarshe ku duba ku gani. Kun ga yanzu gashi na wannan hoton nan da muka gani da ɗazu na cikin WhatsApp sticker nan, gashi ne shine a ƙarshe. Idan muna so mu ɗauke shi mu mai da shi hoto na asali, abu ne mai sauƙi. Abin da za mu yi a nan wajen shine kwafin sa za mu yi mu kai sa wani folder daban mu aje shi, wato mai da shi guda biyu kenan. To idan kana so kai kwafi, za ka kama hoton ka riƙe shi. Wajen kwafi zai fita, sai ka kwafi wannan hoton. Sai ka fita wannan folder ka je ka ajiye shi a wani waje inda kake gani ko ba wani hoto ba wani abubuwa da a ciki. Misali, bari mu duba folder empty, kamar yanzu wannan folder mai suna Sani Boy TV, empty folder ne. A nan sai mu saukar da wannan hoton akai. Da zarar mun saukar, to shikenan, mun cire wannan hoton daga cikin folder sticker. Amma fa kuma ku sani, wannan hoton ba zai taɓa bayyana a cikin gallery ba har sai in ka canja wannan kalmomi guda huɗu na gaban sunan hoton nan. Waɗannan kalmomi da za ku gani .webp. To domin ka canja wannan abun, kana buƙatan ka yi renaming na wannan sunan hoton. So za ka riƙe hoton, daga nan sai ka shiga wajen canza suna. In ka shiga wajen canza suna sai ka goge wannan kalmomi guda huɗu na gaban nan. Wato WEBP ne, shi za ka goge shi. Kana gogewa sai ka rubuta JPG. Kar ku manta, JPG za ku rubuta. Kana rubuta sai ka yi saving. Da zaran ka yi saving shikenan, ya riga ya zama hoto kenan a cikin wayar nan. Da kuma yana kasance a sticker ne. In kuma kana so za ka iya zuwa gallery ka domin ka tabbatar cewa eh, ya fita ko bai fita ba. Bari mu je mu buɗe gallery ku gani. So idan ka je gallery ka ka buɗe shi ka shiga. To in ka zo kuma in ba ku manta ba, a cikin folder Sani Boy TV ne saving ɗin shi, kuma kun ga yanzu gashi nan muna ganin shi a cikin folder mai suna Sani Boy TV. In kana so za ka iya buɗe ka tabbatar cewa eh, hoton yana nan babba ne ko ƙarami ne. Kuma in ka ciro hoto daga sticker zuwa hoto, ya zama babban hoto, hoto kuma mai kyau, za ka iya duk yadda kake so da shi. To da wannan bidiyo na kawo na ƙarshen bidiyo na wannan satin. Kamar yadda ɗazu na gaya muku, kada ku manta ku yi subscribe sannan kuma ku yi liking. Kuma ina ƙara godiya ga masoyan da suka nuna goyon bayan su a wannan channel ɗin, da yadda suka ba mu subscribe da kuma wanda suke kula da mu da kuma wanda suke ba mu lokaci. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sati mai zuwa.